Tambayoyi, tambayoyi.
Barkamu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci da muke ci gaba da kawo muku tafsirin Alƙur'ani da girma daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Sabarin Gusau ta jihar Zamfara, wanda babban limamin wannan masallaci a Sheikh Sa'id Ali Mai Kwano Gusau ke gabatarwa tare da majabakin sa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano a cikin wannan wata mai tarin albarka na Ramadan. Yau ne muna Alhamis 13 ga watan Ramadan shekara ta 1443 bayan hijirar manzo Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda aka yi daidai da 14 ga watan huɗu na shekara ta 2022. A yau za mu diba wasu daga cikin tambayoyin da 'yan uwa suka rubuto a lokacin da ya sawwaka kafin a rufe wannan tafsiri na wannan rana. A bari mu soma da wannan, ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya, ne hukuncin wanda ya tsinci waya ya san mai ita sai ya ƙi bashi saboda yana son wayar?
Innal halala bayyinun wa innal harama bayyin. Wannan abu ne sananne a wajen kowa. Duk abubuwa masu kima ba su halatta. Duk abin da ke da kima idan an cince shi baya halatta ya yi amfani da shi. Wajibi ne a yi sanarwa, a yi cigiya tsawon shekara guda. Daga waya tana da kima. Abubuwan tsintuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa su gida-gida. Akwai tsintuwar dabbobi, su ya ba da zaɓi game da su. Mutumin da ya tsinci tunkiya ko akuya, Annabi ya ba shi zaɓi, ya ce tashi ce ko ta kura ce, wato yana dama ya tsince ta, in bai tsince ta ba za ta halaka. To wannan abu na farko kenan, wanda kuma wannan ba yana nufin cewa tashi ce, ba yana nufin wai ya mallake ta ba, kamar kwaɗaitawa ce gare shi na ya cece ta, ya agaje ta don gudun kada ta halaka. Ta ka tambaye shi akan raƙumi, tsintuwar raƙumi, ce na ruwanka da shi, na ruwanka da shi, yana da jikashi, yana da takalmin shi. Shi raƙumi yana da haƙuri, yana da juriya, yana da juriyar ƙisa, yana da kuma juriyar tafiya. Da haka ka bashi ya ci gaba da kulawa da kan shi har mai shi ya same shi. Abinda kuma yake da kima, tsabar kuɗi ce ko wani abu ne mai kima, kamar yadda da kace waya, su kuma cige su ake yi tsawon shekara. In Allah ya sa an game su a bashi, in ba a gani shi ba bayan shekara sai mutum ya yi amfani da wannan abun bayan shekara ɗai. Dama Annabi ya ce mutum ya ƙoƙari duk abin da ya cinta ya tantance shi, ya gane ya yake. In ya tantance ya gano yadda yake, to sai ya aje. Bayan shekara ɗaya yana cigiya yana sanarwa, to sai ya amfani da abun. In mai shi ya zo sai ya biya shi kimar abun, amma bayan shekara ya halatta ya amfani da shi. Sai abin da bai da kima, duk wani abu da baya da kima, baya da daraja, idan mutum ya cince shi, shi kuma ya halatta ya yi amfani da shi nan take ba tare da cigiya ko sanarwa ba. Saboda wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsinci dabino a cikin masallaci, sai ce ba dan ina jin tsoron ya zama na sadaka ba ne da na ci. To ne ya nuna ba a cigiyar abin da bai da kima. Duk abin da a wajen mutane ba wani abu ba ne, bai da wata kima, bai da wani kadari, to idan ka tsinci wannan abun za ka yi amfani da shi. Kama haga waya ko ta 1000 ce, ai tana da kima. Na haka ka ji tsoron Allah, tunda har ka san mai ita, ka yi gaggawan mayan mashi da wayar shi. Na'am.
Menene hukuncin musafaha?
Ka ba shi makarfin malam labaran, ba shi makarfin.
Wannan ya ce menene hukuncin musafahar mata tsakaninsu a lokacin gaisawa?
Mata ba su da bambanci da maza a cikin hukunce-hukuncen shari'a daban-daban. Mafi yawan hukunce-hukuncen shari'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce game da mata, an-nisa'u shaqa'iqur rijal. Mafi yawan hukunce-hukuncen shari'a, mata suna tarayya da maza a cikinsu. Sai abubuwa kaɗan da mata suka bambanta da maza. Kuma kaga misali hukunce-hukuncen haila, ɓangaren abin da ya shafi azumi akwai wasu hukunce-hukunce keɓantattu ga mata, ɓangaren aikin hajji akwai wasu keɓantattun hukunce-hukunce ga mata, da wasu hukunce-hukunce daban-daban wanda ƙirgaggu ne. Amma sauran hukunce-hukuncen shari'a, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, annisa'u shaqa'iqur rijal, mata uwa ɗaya uba ɗaya suke da maza a cikin hukunce-hukuncen shari'a. To musafaha tana cikin abubuwan da mata suke tarayya da maza. Yadda tsakanin maza ake musafaha, haka tsakanin mata ma ana musafaha. Sai dai tsakanin maza da mata ne bai halatta. Tsakanin maza da mata yin musafaha, in dai ba miji da mata ba, in dai ba muharramai ba, to baya halatta namiji ya gaisa da mace. Amma tsakanin maza zalla za su yi musafaha, mata zalla za su yi musafaha, saboda cewar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, idan musulmi haɗu da musulmi suka yi musafaha, to kafin su saki hannunsu Allah ya gafarta masu. To wani hukunci ya shafi maza da mata gaba ɗaya. Amma dai mu sani tsakanin mata da maza, tsakanin maza da mata yin musafaha baya halatta, sai waɗanda suke ma'aurata ko waɗanda suke muharramai. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a buga ma mutum kusa tsakiyar kan shi ya fi sauƙi akan ya haɗa hannu da matar da ba ta halatta gare shi. Kuma Aisha, Allah ƙara mata yadda, ta ce manzan Allah bai taɓa musafaha da mata ba, bai taɓa haɗa hannu da wata mata wadda ba ta halatta gare shi ba, bai taɓa ba. Ko wajen mubaya'a, yana yin mubaya'a ne da mata da magana, ba da yin musafaha ba, kamar yadda yake yi haka ga maza. Yana mubaya'a ga mata amma da magana. Ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'a wala yasriqna wala yaznina wala ya'tina bi buhtanin wala yaqtulna awladahunna wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihin fabayi'uhunna wala ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'uhunna wastaghfir lahunna Allah. To irin wannan mubaya'a Annabi na yanta ne da magana, ba da musafaha ba, kamar yadda yake yi da maza. Na'am.
Wanda ya ce akar makallahu, wasu mawadata idan za su ba da zakka sai su ce ba su ba marasa aure, ko akwai wani hujja kan haka?
A shari'a bata ce sai mutum na da aure ake bashi zakka ba. Inda yana cikin mutane takwas da Allah ya ambata, to yana cikin suka halatta bashi zakka. Aure ba sharadi ba ne na halaccin karɓar zakka ko halaccin ba da zakka ko kusa. Inda mabukaci ne ya shiga cikin wayanda Allah ya zana, to yana halatta a bashi zakka kamar da ake ba kowa.
A karatun baya malam ya ba da misalin gyaran aure na ɓangaren maza, shi ne ce to ya maganar auren ɗibar wuta?
Sake maimaita.
Malam yana son jin hukuncin auren ɗibar wuta a shari'a musulunci.
To shi ne in ba haɗa baki aka yi ba tsakanin miji da mata. In an haɗa baki tsakanin mijin da ya saki da matar da ya saka saki batti, to ne shi ake ce mu auren iba wuta. Amma in ita ta yi auren da niyyar ta dawo ma mijinta na farko, ba haɗin baki tsakaninta da shi, ita tana son mijinta sai ta yi aure da niyyar ta dawo, wannan bai zama auren iba wuta.
Inda yake zama auren iba wuta, idan su biyu da mijin suka haɗa baki, je ke aure ke dawo, to ne shine auren iba wuta. Amma in ita ta yi da kanta, ba da sanin mijin ba, ba da haɗin bakin shi ba, wannan ba a kiran shi auren iba wuta. Dalili akan wannan, wata mata ce ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce, ya Rasulullah, mijina kamar haka yake. Sai ta kama gefen zanen rigarta, sai ta yi haka, ta ce wallahi kamar haka yake, wato ba miji ba ne, bai iya kwanciyar aure da mata. To dama mata wani ce ta aure wani, ta rabu da wani ne, ta aure na biyu, sai ta kuma kawo ƙara cewa bai iya kwanciyar aure, tana nufin kamar bai gamsar da ita. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hala so ki so ki ke kuma mijinki na farko. Baya halatta sai wannan ya ɗanɗana zumaki, kin ɗanɗana zuma tai. To wannan ya nuna idan matar da aka saki ita ce ta je ta yi aure da niyyar ta dawo, wannan bai zama auren iba wuta. Amma idan sun haɗa baki ne ita da wanda ya sake ta, to wannan shine auren iba wuta. Ina fatan mun za mu iya mun bambanta tsakanin wannan da wancan. Tama ciwa.
Shi auren iba wuta.
Ai da ma shi auren iba wuta ba aure ba ne, ba aure ba ne. Auren iba wuta ba aure ba ne, dan ba ta halatta ga na farkon, ba ta halatta ga na biyun, ba ta halatta ga na farkon. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya yi bayani mai tsawo akan wannan matsala a cikin littafin sa I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Daga duk auren da aka yi na iba wuta babu shi, ba ta halatta ga na biyu din, ba ta kuma halatta ga na farkon. Nan ba aure ba ne. Na'am.
Wanda ya ce mene da hukuncin amfani da POS, sannan shin ko akwai lalura ga mutum musulmi ya aiki a banki da ke ta'ammali da riba?
POS, malamai sun ce idan ana hulɗa da shi matsayin wahalar da aka yi da shi, wanda yana halatta. Amma ya amfani da POS a matsayin in ₦1000 aka cire maka, za a ba da ₦100, a ƙayyade adadin kuɗi, sannan kuɗin a ƙayyade masa adadin abin da za a cire, suka ce wannan shine haramun. Amma in an ƙayyade ma wahalar da aka yi, ita za a ƙayyade ma kuɗi, ba yawan kuɗin ba. Akwai wanda zai zo yana nema a cire mashi kuɗi, cikin sakan ɗaya an yi an gama. Akwai wanda sai an yi minti 1, minti 2, 3, 4 ana wahala saboda matsalar network kafin a iya hitarwa ko a sa. To ita wannan wahalar ita aka ƙayyade ma kuɗi, ba yawan kuɗin ba ko ƙarancinsu. Mun gane wannan? Tamam. Abu na biyu, aikin banki da ke hulɗa da riba baya halatta, kamar yadda ajiya a banki da ke hulɗa da riba baya halatta. Sai a matakin lalura, idan babu bankin musulunci, to saboda lalura don tanadin dukiya, to ne halatta. Amma yanzu da muke da bankin musulunci, Jaiz Bank, wannan lalurar ta riga ta kau. Tuni malamai suka ba da fatawar rashin halaccin aiki banki, ko da mai gadi ka zama security a banki ma bai halatta, balle ma'aikaci, balle manajan banki. In dai banki yana hulɗa da riba, to aiki a cikin shi ta kowace hanya baya halatta. Na'am.
Wannan dan uwa yana neman ƙarin bayani dangane da nafilar shiga gida da fita. Ya ce yin sallar walha ko salatu tasbih a lokacin da zai fita gida yana ɗauke mai nafilar fita daga gida.
Eh, ƙwarai. Duk lokacin da aka dace da za ka yi sallar duha kuma daga nan fita za ka yi, wannan ta isar maka. Ko ta sallah daban ta isar maka daga wannan sallah ta fita ko shiga ta fita. Na'am.
Ya ce shi ne ya dawo gida amma bai da alwala, yana ya ɗauka buta ya alwala sannan yi na da shiga gidan?
Babu laifi, babu laifi. Zai iya arwallah sannan ya nafila.
Sannan da ƙarshe Na ya ce ya manta da ya sallar ba har sai da ya zanna ya kama wani abu da yana da kuma ya tashi yi.
Ƙwarai, zama baya sa ta kucce. In ka mance ka zauna sannan ka tuna, sai ka tashi ka yi. Na'am.
Wanda ya ce shin ko yana halatta ga mutum ya fitar da zakar da kai 10 ga watan azumi?
Wasu malamai sun halatta haka, amma dai babu dalili akan wannan. Wasu ma suna ganin tun ranar farko ga watan azumi yana halatta a fitar da zakar fidda kai tun ranar farko. Amma magana ingantatta, lokacin halaccin fitar da zakar fidda kai yana farawa ranar 28 ga watan Ramadan ko 29 ga watan Ramadan idan watan ya yi 30, kafin dai kwana 2 da karewar azumi ko kwana 1 da karewar azumi, to nan ne halaccin fitar da zakar fidda kai yake farawa. Wajabci kuma yana farawa ranar Idi, shine lokacinta. Amma cewa da wasu malamai suka yi yana halatta a fara fitar da ita tun farkon azumi, wannan magana ba ta da dalili, saboda hadisi ya nuna hikimar fitar da zakar da kai shine kankare laifuffuka da kasawa da ta samu a cikin watan azumi. Shine a kankare maka zunubanka da kasawarka a cikin watan azumi. Sannan kuma hikimar shine wadatar da mabukata. Abu na biyu, wadatar da mabukata a ranar Idi, ranar farin ciki, ranar ibada, a ɗauke ma miskinai yawon neman abinci. Wa'annan hikimomi guda biyu su ne hikimar fitar da zakar da kai. Da haka cewa ana iya fitar da ita yana daidai da zancen wasu malamai da suka ce ana neman daren Lailatul Qadari tun daren farko na watan azumi. Akwai wasu malamai sun tafi akan haka, cewa daren Lailatul Qadari ana fara neman shi tun daren farko na watan azumi. Wato da an ce an ga wata, sai ka tashi ka fara neman daren Lailatul Qadari. Duk da wasu malamai sun ce ma'anar wannan magana shine zaburawa, wato ana suka fara kiyamun laili da raya dare cikin watan gaba ɗai. Sun ce kwaɗaitarwa ce, ba wai ana nufin ana samun daren ba, domin daren ai annabi ya ƙayyade shi. Na farko ya ce cikin goman farko ake samun daren, a goman ƙarshe, a goman ƙarshe ake samun daren, kuma a goman ƙarshe ya ce a cikin mara, daren 21, daren 23, daren 25, daren 27, daren 29. Ya kuma ƙarfafa daren 27 akan sauran dararen, duk da ba lalle ba ne ya zama kowace shekara a same ta daren 27, tana ta canzawa. To zancen cewa ana iya fitar da zakar da kai tun farkon azumi daidai yake da irin wannan zancen. Kwaɗaitarwa ce akan ciyarwa, ba wai halaccin fitar da zakar da kai ba a wannan lokaci. Wallahu alam.
Wannan shi Allah ya ƙara wa malam lafiya. Menene hukuncin yin dahe da hannun hagu ko na dama ko kuma dukkanin hannaye?
Idan mutum na zaune, an hana shi dafi da hannun shi na hagu, ya mai da shi baya ya dahu da shi hannun dama. Na'am.
Wannan ce menene hukuncin yin azumi a ranar Asabar wadda ta faɗa a ranar Arfa, kamar kwanakin baya mun sai dai kila ko ƙarin haske.
Babu shakka hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana keɓance ranar Asabar da azumi, kuma hadisin da yawa daga cikin malamai sun inganta shi cewa Annabi ya ce kada ku yi azumi ranar Asabar Sai wanda aka farlanta maku. Idan ma ɗayanku bai samu abin da zai karya azumin ba sai itace, to ya kare icce ya tattauna shi don ya kara azumin da shi. Mafi yawan malamai sun tafi akan cewa wannan ya keɓanci rashin haɗa shi ne da wata rana. Ya an haɗa Asabar da wata rana babu laifi, kamar yadda Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya yi wannan bayani da wasu malamai daban-daban. Kuma suka ce wannan ya keɓanci wato wata rana wadda ba wani umarni bai zo a kanta ba, wato in bai haɗu da ranar Arfa ba, Asabar ba ta faɗa ranar Arfa ba, ba ta faɗa ranar Ashura ba, ba ta faɗa wata rana da Annabi ya kwaɗaita da yin azuminta ba. Wannan shine ra'ayi mafi yawan malamai, cewa keɓance Asabar, amma in an haɗa ta da wata rana ba laifi. In kuma ranar Asabar ba ta faɗa a kan ba ta faɗa wata rana keɓantatta da Annabi ya kwaɗaita da azumi a kanta ba, kamar ranar Arfa. Wasu kuma malamai suna ganin ita dai ranar Asabar gaba ɗaya ba a azuminta, ko da ta faɗa wata rana mai falala, ko da an haɗa ta da wata rana, to ba za a yi azuminta ba. Wannan shine kuma ra'ayin kaɗan daga cikin malamai. Wancan ra'ayi shine ra'ayin mafi yawan malamai. Da gaskiya ina goyon bayan ra'ayi na biyu, daga baya na dawo kan ra'ayi na farko wanda shine mafi yawan malamai suke kan shi. Wallahu a'lam.
Wannan ce dangane da POS, akwai kamfanonin da suke caja mutum yawan kuɗi kamar don ₦10,000 ₦100, ₦20,000 ₦200 suke cirewa matsayin shi na agent. Ya ce ya zai da wannan kamfani da irin wannan tsari?
Inda akwai wani kamfanin da ba haka yake ba, hulɗa da shi ya fi. Inda akwai kamfanin da shi lokaci yake iban ma kuɗi ba yawan kuɗin ba, to hulɗa da wannan ya fi, don shi malamai suka ba da fatawar halacci. Na'am.
Masha Allah. To na rubuce sun ƙare, ina ga malam zai ba da dama
Na'am.
a yi na baki.
Karamakallahu, ni ne yana tafiya sai na tsinci kan rago da ke cikin leda ɗaure gyararre. Ya zani?
Ya ce me hukunci wanda ya tsinci kan rago da ƙafafu a cikin leda? Kaga wanda mai lalacewa ne, abu ne mai kima, amma an ce za a ajiye shi a ta cigiya, sai kana da firiza, ta kana da firiza sai ka je ka sa cikin firiza ka ta cigiya, na abu ne mai kima ƙwarai. In ku kana ganin baka da firiza kuma zai lalace, sai ka ci gaba da cigiya, ka game shi ka biya shi kuɗin kan ragon. Na'am.
Malam, dangane da dahe da hannu, bayan da ka fara yi, ka fara bayani cewa dahe da hannu hagu shine ba a yi, kuma ƙarshe sai na ji ka ce dama.
A hagu na ce.
Yauwa.
Eh, dafe da hannun hagu shine baya da kyau.
Yauwa, saboda na taɓa sanin can baya ka gaya muna tun.
Mun kare da yanzu ka fahimta.
Na biyu malam, akwai maganar macen da ta ɗiba wuta, auren ɗiba wuta, to idan ta haɗa kai da wanda za ta aura ba wanda ta baro shi ba.
Shi dai abin da ake ce ma auren iba wuta shine haɗa kai da wanda ya saki. Duk wanda ba shi ba, ba auren iba wuta ba ne. Wallahu alam.
Assalamu alaikum. Malam, dangane da hulɗa namiji da mace, magana, shin ya halarta mace ta ma namiji sallama za ta wuce?
Ya ce ya halatta mace ta yi ma namiji sallama in za ta wuce? Idan namijin dattijo ne, tsoho ne, ya manyanta, ba a shawa irin shi, shi ma bai da shawa, yana halatta. In ko ba haka ba, bai halatta. Saboda saddu zari'a, Allah maka albarka. Da mai toshe kafar fitina. Wata mata daga ƙasar Jazair, ƙasar Algeria, ta taɓa bugo ma Albani waya ta yi mashi irin wannan tambaya.
Shi asali yana halatta maza su yi ma mata sallama, mata su yi ma maza sallama. Amma fitina da take yawan aukuwa tsakanin namiji da mace idan magana ta fara faruwa tsakaninsu, shi yasa wasu malamai suka toshe wannan kafat. Kwarai haɗari ne ƙwarai, saboda wani kafa kawai ke nema, to da ya same ta shi kenan. Kuma dama malamai sun ce da Allah ce wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina. Suka faɗi matakai na kusantar zina. Na farko kallo, na biyu dariya da sakin fuska ko murmushi, sannan na uku magana, na huɗu shirya mahaɗa, sannan ɓarnar. To kaga duk da sallama abu ne mai kyau, kuma shari'a ta kwaɗaitar da yin sallama tsakanin musulmi, to duk da haka kuma ka amince da babin toshe kafar fitintinu, domin shari'a ta ba wannan babi muhimmanci. Haka idan dattijo ne wanda ya manyanta kuma ga dukkan alama ya kai matsayin da bai da shawa kuma yana da kamun kai, in irin shi ne babu laifi. Don kai sa akwai wasu tsohin kuma ba su da kamun kai ƙwarai. To an tabbatar da mai kamun kai ne don ta yi sallama babu laifi in ana ganin cewa ya kai matsayin da bai da shawa. In ba haka ba to yin shiru a wuce ya fi alkhairi.
In mazan na da yawa haka kalau.
Duk da haka yan suna da yawa, shi ma ai akwai wani shi dama yake so ya samu ta ai masa sallama na yana cikin jama'a, daga nan sai ya bi sawu. To kaga toshe kafar ta fi alkhairi. Na'am.
Karamakallahu, game da kiwon kare a gida, domin na ji wani malami ya ce duk wanda ke kiwon kare a gida sahabi za a dinga cire mashi kwatankwacin dutsen Uhudu na ladashi.
Wannan ya ce idan tsakanin malami da ɗaliba ne, shi ma in akwai kamun kai ga malamin, akwai tsoron Allah tare da shi, babu laifi ƙwarai. Don toshe kafa ta fitintinu wani abu ne muhimmi a shari'a ƙwarai. Kuma ga duka alama akwai wannan sifa ga malaman islamiyya, sai dai ya kamata dai a lura a kiyaye. Wannan yake cewa ya ji wani malami na cewa duk mai kiwon kare, kare na mai shiga gadin gida, ana rage mashi lada kamar girman dutsen Uhudu a kullum. Eh, gaskiya ne, hadisi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya aje kare ba na gadin gona ba, ba na kiwo ba, ba na farauta ba, to yana rage mashi lada a kullum kamar girman dutsen Uhudu. Da ka bi halatta aje kare don gadin gida. Gadin gona kawai aka ba da wannan dama, sai kiwon dabbobi, sai kuma farauta. Amma duk karen da ba haka ba, ba ya halatta. Amma zancen wasu malaman malikiya da suka rangwanta halaccin aje karen gadi na gida, wannan magana ba ta tura hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da akwai wasu malaman malikiya, ina ji Imamu Ashhab ne ko wani wanda daga cikin malaman malikiya ya nuna halaccin aje kare don ya yi gadin gida, ya saba ma mazhabar malikiya. Har yake cewa da Imam Malik na da rai a wannan zamani namu, ba kare ba ma zaki zai aje gida na ya gadi, saboda yawan barayi da 'yan fashi da aka samu a zamanin shi malamin. To wannan bai tura hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sani na ba wani rangwame da aka samu na aje kare don ya zama mai gadin gida. Karnukan da annabi ce a aje, ya halatta aje su, su ne wa'annan: karen farauta, na gadin gona, na kiwo, kiwon dabbobi, mai kula da dabbobi. Ma ban da shi baya halatta aje wani kare. Na'am.
Malam, game da zakka ta da kono farkon wata. Na ji wani malami yana kawo hujja da hadisin Abu Hurairah cewa an taɓa ba Abu Hurairah ajiyar a zakka, har wani aljani ya zama mutum ya zo yana sata, har Abu Hurairah kama shi har sau uku. To sai nake cewa wannan hadisin ko ya inganta?
Hadisi ka yana cikin Bukhari.
Na'am.
Kwarai, kole inganci kenan. Ya ce ya ji wani malami na cewa yana halatta A fitar da zakar da kai tun farkon azumi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba Abu Huraira gadin abincin zakar da kai, har shedan ya zo cikin siffar mutum ya ibi abincin, ya kama shi har sau uku. Wannan hadisi ya tabbata na cikin Bukhari, amma hadisi a cikin shi ba inda aka ce farkon azumi ne. Ƙwarai, dan zakka ba a tara ta sai lokacinta. Zakka da kai ba a tara ta zamanin Annabi sai lokacinta. Daga baya ne ma aka samu rangwamen fitar da ita kafin azumi da kwana 1 ko 2 ko 3. Kwarai, naka wannan zakar ba farkon azumi aka tara ta ba, ƙarshen azumi aka tara ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba Abu Huraira ajiyarta ko gadinta, sai shi ya rikide ya zama mutum tsoho, ya zo kai Abu Huraira sai hango shi yana iban abincin zakar da kai, sai je ya kama shi, ya ce sai na kai ka wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wallahi shi mabukaci ne, mai iyali ne, kuma ba zai dawo ba. Abu Huraira ya tausaya mashi, ya ƙyale shi. Wansa hake kuma ya dawo, ya ce ba ka ce ba za ka sake dawowa ba? Lallai sai na kai ka wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya sake maimaita mashi buƙata ta haka karo na uku. Kuma duk lokacin da aka waye gari sai Annabi ya ce masa, ya kai da bakonka? Har Allah ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kaji kaji. Sai Annabi ce to ƙarya yake, zai dawo. Haka yi kwana uku, kwana na ƙarshe na ukun Abu Hurairah ya ce lallai sai na kai ka wurin manzon Allah. Sai ce to ƙyale ni in koya maka wata addu'a wadda in ka yi ta Allah zai kare ka. To duka sahabbai suna kwaɗayin alkhairi. Sai ce wace ce? Sai ce ka karanta ayatul kursiyu yanzu ka kwanta. In ka karanta ayatul kursiyu Allah zai kare ka, zai ba da masu gadin ka. To sannan sai ya ƙyale shi. Annabi ya tambaye shi da safe ya aka yi, ce ai kaji kaji abin da ya ce. Sai ce masa sadaqaka wa huwa kadhub, ya gaya ma gaskiya amma shi makareci ne. Haka wannan hadisi ya inganta, kuma ba zai taba zama hujjar cewa ana iya fitar da zakar da kai tun farkon azumi ba. Na'am.
Na ƙara ne na rubuce akan kallon. Wannan ce, malam, wace hanya ce zai iya gane 'yan Ikhwan da 'yan Sururiya?
Ya ce wace hanya zai gane 'yan Ikhwan da 'yan Sururiya? Hanya ta farko, karanta magana akan tauhidi. Duk malamin da ka ji mai da'awa yana karanta magana akan tauhidi, to wannan alama ce ta farko cewa ɗan Ikhwan ne ko ɗan Sururiya ne. Domin da'awar 'yan Ikhwan, wanda ita ta haifar da da'awar Sururiya, suna karanta magana kan tauhidi, suna karanta magana kan shirka da haɗarin shirka da magana akan nau'ukan shirka, suna ko oho akan magana kan sunna da biɗa, domin suna ganin waɗannan abubuwa suna raba kai. Hanya ta biyu da ake gane su, rena hukunci na mahukunta. Suna rena mahukunta, suna ganin halaccin yi masu tawaye, suna ganin halaccin ko rashin halaccin biyayya ga shugabanni. Hanya ta uku, suna mai da himma kan magana wadda ba ta haɗa mutum biyu haɗa. Duk abin da yake haɗa mutane faɗa ko yake haɗa mutum biyu faɗa, ba su magana kan shi. Suna ƙoƙarin magana da za ta yadda da mutane gaba ɗai. Abu na huɗu, za ga suna yawaita magana kan tarihi, ko wanda ya shuɗe ko wanda ake zamani da shi. Za ga wa'azinsu ko yaushe maganar tarihi, mai da himma kan tarihi, sawa'u wanda ya inganta da wanda bai inganta ba, ba ruwansu da maganar inganci wajen maganar tarihi. Saboda zukatan mutane galibi suna karkatuwa zuwa ga tarihi, to za ga mafi yawan wa'azozansu yana mai da hankali kan tarihi. Hanya ta biyar Suna karanta magana kan hukunce-hukuncen shari'a don sun san akwai saɓani a cikin hukunce-hukuncen shari'a, kuma sun san mutane suna biyar mazhabobi, to sukan kauce ma magana kan hukunce-hukuncen shari'a, wato magana kan fiƙihu, domin su yi magana kan fiƙihu dole za su karkata ga wata mazhaba. To wanda ba mazhaba ta bace, abin ba zai masa daɗi ba. Da aka tambaye su kan matsalolin fiƙihu, su ce ku koma malamanku, ku tambayi malamanku. Hanya ta shidda, wanda ba ina neman duka in ƙididdige abubuwan ba, wani matsayin misalai ne. Hanya ta shidda ita ce ƙoƙarin hulɗa da kowa, haɗa kowa wajen tafiya, a takattul. Za ga cikin magoya bayansu, masoyansu, masu yabansu, za ga kowane ɓangare akwai. Su mutane ne wanda ba su da ɓangare, da haka suke suna tafiya da kowa, kowa kuma na tafiya da su. Za ka ji wannan ya yabe su, ka ji kuma wancan ya yabe su, ka ga wannan tare da su, ka ga wancan tare da su. Kuma mutanen masu bambancin fahimta da ra'ayi da aƙida, masu bambancin matafiya. To tafiya za ka ga ta haɗa kowa da kowa. Da haka suna wa'azi, kowa za ka ga tare da su, za ka ji kuma kowa na sauraron su, ba su da mai suka galibi a gari, kowa na tare da su. To waɗannan su ne kaɗan daga cikin hanyoyin da ake iya gane 'yan Ikhwan da kuma Sururiya. Ita Sururiya ai ɗan jima ne da ɗan jimmai da 'yan Ikhwan, jirgi ɗaya ɗauko su. Sai dai kasancewa shi Muhammad Zainul Abidin ko Muhammad bin Sarur Zainul Abidin ya zauna a Saudiya. Saudiya kuma a yau cibiyar musulmi ce. To shi yasa ya zama kamar ya samar da wata ƙungiya a ware wadda ake kira da sunan Sururiya, saboda ɗan ƙasar Siriya ne ya zo Saudiya ya koyarwa. To yana koyarwa ya dinga yaɗa aƙidun shi, wanda asalin aƙidun na 'yan Ikhwan ne, ya kuma yaɗa matafiyar shi, manhajin shi, wanda duk na 'yan Ikhwan ne. To kasance Saudiya cibiya ce, sai ya shahara, ya yi saurin fice. Da ya tsaya ƙasar su da bai yi wannan ficen ba. To tunda ya zauna a cibiyar musulunci, cibiyar musulmi, to sai saurin tashi. Amma dama da'awar duk guda ce. Na'am.
Menene bambanci tsakanin haɗakar addinai da kusantowar addinai ko aƙidu?
Duka sunaye ne mabambanta masu ma'ana ɗaya, wanda na yi mamaki yadda Nura Khalid yake neman ya wautar da mutane. Wai interpret yana ƙoƙari ya nuna ga ma'anarta, wai inda kai mai jin turanci ne, ai kalmar kaza take nufi, waye waye. Ita koyaushe ɓanna ba ta fitowa da huska ɗaya. Da in ta fito da huska ɗaya za a gane ta, gata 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 nan, sai ga ta kamar take yi, sai ga ta hito da horar huska, wani lokaci baka huska, wani lokaci jan huska. Haka ɓanna take. To haka ita wannan da'awar ta neman haɗa kan addinai ko kusanto da addinai ko tattaunawa tsakanin mabiya addinai ko tasamuh addini, duk kalmar da aka yi amfani da ita, an yi amfani da ita kawai don a cimma manufa. Manufa ita ce cire kishin addini, cire jibinta da bara'a, daidaita addinin musulunci na gaskiya da mabiyan wasu addinai na ɓata. Wanda shine manufar kawai. Irin abin da Allah ce, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasula, shi ake so a shafe. Irin qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, shi ake so a kau da shi. Irin ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya, shi ake so a jaye. Irin la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, shi ake so a kau da shi.
Irin innamal mu'min, irin wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Duk irin wannan ce ake so a kau. Cewa wa raditu lakum al-islam dina wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk irin waɗannan su ake so a ga an kau da su. An dan a kauce a kuma manufa ita ce shafe addinin musulunci. Kau da addinin musulunci shine babbar manufar. Da aka duk sunan da aka kira tafiyar da shi, manufarta yaƙar musulunci, gaba da musulunci, kau da musulunci, shafe musulunci. Ita ce manufar da ko duk wani suna da aka yi amfani da shi, manufar kau da addinin musulunci. Tun addinin musulunci ya zo da wariya, to wannan wariyar ita ake so a kau da ita. Da musulunci yana da wariya, ya ware Yahudawa, ya ware Kiristoci, ya ware mushirkan Larabawa, ya ware Majusawa. Ya ce duk waɗannan ba daidai suke ba, shi kaɗai ne daidai, ma'abutan shi su kaɗai ne daidai. To wannan ake faɗa da shi, wannan ake faɗa da shi. So ake yi duk a cakuɗe, a lalace don a kau da musulunci. Tunda su ba addini ya dame su ba. Yahudawa duk wanda ya karanci tarihinsu, ya karanci tafiyarsu, ya san mutane ne kangararru waɗanda suka bar addini akan ilimi suna sane. Kiristoci kuma batattu ne, gidadawa ne, jahilai ne. In kan so gano jahilcin Kirista, ɗan bibiyi tattaunawa da Ahmad Deedat ke yi da su. Ɗan lokaci kaɗan sai ga an kai mutum gabango. Gashi fasto ne, amma ɗan kaɗan ɗan tattaunawa ta 'yan awoyi ko 'yan mintuna sai ga an ƙare da shi, sai ka fahimci shi kai ma bai san addinin nashi ba. Shi yasa Allah ya siffanta su da ad-dallin, Yahuda kuma ya siffanta su da maghdubi alaihim, yace ghairil maghdubi alaihim wal dallin. To addinin mu dan wariya ne, ya ware wasu, ya ce ba daidai suke ba. To su kuma suna faɗa da wannan, sai suka ɗauki wariyar da addinin musulunci ya yi, ya ware wasu, ya ce ba daidai suke ba. Sai suka ɗauki kamar wannan wai yana haifar da ta'addanci. Alhali ba haka ba ne. Addinin musulunci duk da ya ware wasu mutane ya ce ba daidai suke ba, bai yadda da kuma ta'addanci ba, bai yadda da ayyukan ta'addanci ba, bai yadda da rashin zaman lafiya ba. Suna nan a ware, amma ba a masu ta'addanci. La yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Inna ma yanhakumullahu anil ladina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallawhum wa man yatawallahum minkum fa innahu wa man yatawallahum fa ulaika humuz zalimun. Sannan jihadi ya shar'anta shi kan tsari, ba kan ta'addanci ba. Jihadi gaskiya ne, wajibi ne a yaƙi duk wanda ba musulmi ba, amma kan ƙa'idodi da dokoki da kuma jagoranci mai tsafta, wanda shine manzon Allah ya yi. Ya yaƙi mashirkan Larabawa, ya yaƙi Yahudawa da Kiristoci. To da haka duk sunayen da za a yi amfani da su da sunan kusanto da addinai ko tattaunawa tsakanin mabiya addinai ko yafe ma juna da cire ƙaba da ƙiyayya tsakanin mabiya addinai, duk ba daidai ba ne. Ƙiyayya tana nan daram ƙwarai. Sannan ku ne kuke hauka, kuke ganin wai a daina ƙiyayya. Su ba su daina ƙiyayya. Ha antum ha'ula'i tuhibbunahum wala yuhibbunakum. Ba yadda za a Kirista ya soka, kana ma hauka ne, kana wauta. Ba yadda za a yi Kirista ko ba Yahudi ya so musulmi, wallahi bai yiwa. Ƙwarai, ku ke son su, ba su son ku. Ƙwarai. Sannan Allah ce qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakum al-ayati in kuntum ta'qilu. Ga kiyayen a fili ta fita ga bakunan su, abin da suka ɓoye a cikin ransu ya fi illa, ya fi girma. Mai maku bayani, ta rage gare ku.
In kuna da hankali ko gane. Da haka baya da za a yi musulmi ya cire ƙiyayyar kafiri, Kirista ne ko ba Yahude, wannan ƙiyayya tana nan. Ba za mu so su ba har abada, ba za mu ƙaunace su ba har abada. Amma wannan bai nuna mai ta'addanci a kansu, bai nuna haka ko kaɗan. Amma jibintar su, son su, Allah ya hana mu. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin min. Bai yiwuwa son kafiri, ko da uba ne, ko da ɗa ne, ko da ƙabila mu ɗaya da shi, bai yiwuwa mu so shi, don Allah ya hana. Amma wajen hulɗa ta zamantakewa, hulɗa ta kasuwa, hulɗa ta siyasa, hulɗa ta kaza, za mu yi da su ba tsangwama. Amma in jihadi ya zo, to wajibi ne a yi shi kan tsarin addini. Amma ayyukan ta'addanci musulunci bai tabbatar da su ba. Inda musulunci ya yarda da a kai hari kawai, a tada bom mutane su mutu, ko a kai musu sara, ko a dinga halbin su kawai haka, duk wanda ya ga dama ya tada 'yan ƙungiya ta ya shiga yana aikin ta'addanci, musulunci bai da wannan ba. Amma jihadi gaskiya ne, jihadi gaskiya ne. Ya ayyuhan nabiyyu harridul mu'minina alal qital. Ya kai wannan manzo, ka zaburar da mu'minai akan jihadi. Naka jihadi yana nan daram akan tsarin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ba addinin musulunci ba ta'addanci ba ne, musulmi ba 'yan ta'adda ba ne. Amma jihadi, sannan shi jihadin ba ta'addanci ba ne. Allah da ya halicci mutane shi ya kira su zuwa ga bautar shi, sannan ya ce a yaƙe su. Kun ga al'ummar da suka wuce, in su karɓa addini da annabawa suka zo da shi, halaka halaka take zo musu. Mu ko sai aka ɗauke mana halaka, halaka ta gaba ɗai. Ba za a halakar da al'ummar Annabi duka ba, amma sai aka umarce mu, wanda bai bauta ma Allah ba, kan jagorancin shugaban musulmi a tallata mashi addinin musulunci. In ya karɓa, ya zama mu mun zama shi. In bai karɓa ba, a ɗora masa jizya. In bai ba da jizya ba, yaƙi, to sai a yaƙe shi. To shi wannan yana nan daram, ba zai ƙare ba sai alƙiyama ta tsaya. Na.
Wanda ce mai sunna ta yi tanadi idan aka fara saukar da ruwan sama na farko?
Abinda suna ta tanada idan an saukar da ruwan sama na farko, kamar mu ruwan sauka jiya a nan garin Gusau, shine mutum ya fita cikin ruwan, ya buɗe aninan rigar shi, ya tara gaban shi, ruwan su zuba ga gaban shi. Ya tabbata a cikin hadisi sahih, a cikin hadisin da Muslim ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin haka. Damuna farko, ruwan farko, yakan je ya buɗe aninan rigar shi, ya tara gaban shi, su zuba a kan shi, sai ya ce domin sababbin zuwa ne daga Allah. To ne shine abin da suna ta tanada bayan yin addu'a ta Allahumma sayyiban nafi'an, wanda kuma ita bata keɓanci ruwan farko ba kawai. Na'am.
Ko ya halatta mace ta yi tafsiri kuma a yaɗa su a midiya?
Wannan fitinar zamani ce, wallahi fitinar zamani ce. Ina bakin cikin ganin wannan, kuma wannan bai jawo komi sai fitina. Mace za ta yi tafsiri, ta yi daga ita sai mata, kada a yi kwabarin, kada a ɗauka. In ma an ɗauka, a ɗauki sauti kawai, ban da hoto. Kaga mace ta sa niƙabi, ta buɗe idanu, ta sa gilas, ai wannan ado ne. Wala yubdina zinatahunna. Shi kan shi niƙabin ma sai an samu wanda shi karan kanshi ado ne, sannan sai an goge shi kan shi niƙabin, yana kyalkyale, yana wani shining, sai kuma ce wai an rufe fuska, sannan an buɗe idanu, sannan an kawo gilas kuma an sa. Hijabin ma shi kanshi ado ne. Hijabin mai tafsirin ita kanta za ga ado ne. Galibi za ga ba sa hijabi baki, wanda asalin hijabin musulunci bakin hijabi ne. Sannan bai kamata ya zama mai shining ba, bai kamata a ce an goge shi yana walƙiya ba, kuma zuwa kara kyamara gaban mace wai da sunan tafsiri. Wannan fitina ce. Mata suna karantarwa, mu dube da salaf matan suke karantarwa, tun daga maruwaita hadisi, masu ba da hadisai, mu dube da hanyar su take. Kuma ƙarin fitinar sai kuma a yada cikin midiya, Ga matan wane ko ɗiyan malam wane tana tafsiri. Ƙwarai, to wannan fitina ce. Masu wannan su ji tsoron Allah, suna tallata fasadi. Amma a ɗauki sauti a yaɗa sauti, mata su ji. Amma midiya ta da kowa zai gani, na ƙwarai da mugu, bai kamata ba. Sannan galibi za a ga masu tafsirin ba su iya ba, ba su koyi tafsiri yadda ya kamata ba. Kawai ta yi jan baki, ta yi fasara, an sa ta kan layi, ce ɗaya wane ce. To wannan fitina ce. Mata 'yan ɓoye ne, ɓoye su ake yi. Daraja ga mata, duk abin da zai jawo hankali zuwa gare su kau da shi ake yi. To yanzu lokaci ne na fitina, mutane sun fitinu da mata. Bai kamata a ce ana tallata tafsirin mata ba. Yana da kyau su karanta da junansu, amma ba tare da an yada ba. Mata ji tsoron Allah, ita ma ta zama ƙuduwa, kayan da za ta sa su ba da darasi da koyarwa ga masu kallo, matan da suke halarci a inda take tafsiri. Ba ya zama tafsiri wajen tallar ado ba, wajen gasa ba, da kuma tallata fitina, tun daga kayan da take sawa har maganarta da sauransu. Na ga wata hawan marmari take, tana wawware idanu, tana wani waye wai da sunan tafsiri, wanda wannan ba daidai ba ne. An sha kwalli, ga idanun farare, kuma ana war war war. Wannan cin amana ne, tallata ɓanna ce. Na'am.
A da kuma ansa wannan tambaya muka kawo ƙarshen tafsirin Alƙur'ani mai girma na yau da kan zo muku daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar samun Gusau ta jihar Zamfara. Sai dai kafin mu rufe, ana ƙara tunatar da yan uwa cewa har yanzu asusun ci gaba da aikin gidan ƙarin ajujuwa a wannan makaranta ta Sahaba yana na abuɗe. Don haka sai a ƙoƙarin ba da gudunmuwa a fi sabilillahi. A jiya an samu tara naira 2,830, jimla 67,441 ko shi ne jimla abin da aka tara kawo yanzu. Allah ya saka alkhairi wanda suka saba zagayawa.
Kafin Malam Jamilu ya rufe, akwai wani dan uwa da ya kira ni ya ce mana yana da kyau a dan ba da account number yadda za a iya gani ga kyamara wadda ke yada wannan. Don haka dan kullum sai ku rubuta B, BYJ, su masu taimaka su rubuta domin wanda suke so su ba da gudunmawa daga waje. Akwai wani dan uwa da ya kira ni daga Kaduna, ya ce ya ji abin da ake yana da kyau su sa tasu gudunmawa, da haka a sa account number. Da muna da account number Islamic Sahaba Islamic Center, da haka za a gan shi rubuce daga gobe insha Allah.
Kuma za a faɗe shi a nan insha Allah.
To yayi, to yayi.
Ƙwarai, insha Allah. To duka duka nan kuma za mu dakata sai gobe idan Allah ya kai mu. A madadin malam da majabakin sa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano ne ke da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullah.